Akan mene ne fairuz da kuma ya ake tasrifinsa, wane irin aiki ake. Wasu suna kallon cewa wannan fairuz ɗin ana sa shi ne don ado, suna ganin sa a hannun sarakuna, suna ganin sa a hannun wasu attajirai da malamai. To haƙiƙa fairuz ba ado ake da shi kaɗai ba, duk da cewa yana daga cikin kayan ado, amma ba na ado ba ne, dutse ne da yake ɗauke da sirrika mai girma. Wato ba shi kaɗai ba ne cikin ahjarul karima, amma malamai da sarakuna mafi yawanci sun fi amfani da su saboda dalilai masu yawa, wanda wannan lokacin da muke da shi ba zai ba mu dama mu yi bayani a kansu ba. Amma insha Allahu ta'ala zan samu lokaci zan yi ko ɗan voice haka mai ɗan tsawo da kuma bayanai gamsasshe a WhatsApp channel, ta yanda mutanen da suke da ra'ayi ko sha'awan saurara za su bi saurara. Amma kasantuwar wannan bidiyo na yau don na ilmantar da yadda za ka yi ka saka tasrifatu, wato a cikin wannan dutse ko kuma ire-iren waɗannan dutsuna na fairuz, shi ne bayanin da zan yi. To a taƙaice dai ana yin su sakamakon cigaba da aka samu, duk da cewa shi wannan dutse tuntuni an san su shekara sama da 1000, yawwa, shekara sama da 1000 an san su. To amma daga baya sai malamai suka gane cewa akan iya tadgiminsa ko tanjiminsa, ya danganci yadda larabcin yake, ta yadda maimakon da a ce an yi maka zobe tare da hatimi, sai da aka yi rubuce-rubuce, aka fitar da hatimi, aka yi rasdi, aka yi wafaƙi, aka yi rasdi da sauransu. To sai ya zamo kuma in mutum ya gani zai ga rubutun daro-daro, ya iya ma ƙila haɗa lissafin ko ya karanta hatimin da ke hannunka, ya kuma iya gane hatimin na mene ne. To sai aka zo aka gane cewa akan iya tadgimi ko tanjimin wannan abu ta hanyan ahjarul karima, wato abin da duk za ka sa wa zobe, ka yi masa rubutu, ka yi masa wasu ayoyi, ko ka yi masa wasu sunayen Allah, ko ka yi masa wani wafaƙi, to duka za ka iya yi wa irin waɗannan zobuna. Ta ya za ka yi shi ne ya danganci irin hidimar, kamar yadda kake wancan zobe hidima, haka shi kuma wannan shi ma za ka yi masa. Sai dai wannan ɗan abin da yake da ban mamaki, ba kamar zoben da ke da hatimi ba ne da an gani za a iya karantawa, a'a, shi wannan ko mutum shi ne mene ne zan ce ne wurin ganin ƙwanƙwami bai isa ya faɗi ainihin abin da ya sa ka sa zoben domin sa ba. So a saɓanin wancan na hatimin, in aka gani za a iya gane cewa na kariya ne, a'a na farin jini ne, a'a na kwarjini ne, na neman nasara ne, ko ma na mene ne, da mutum ya iya haɗa wafaƙi, ya iya karancewa, zai iya gane na mene ne, saɓanin wannan. To yadda ake yi shi ne, hanya mafi sauƙi shi ne za ka tattara abin da kake son ka tattara ne, wala'alla wafaƙi ne, wafk ne na mene ne ko na ma mene ne, na rubutawa ne ko na karantawa ne. To in ka gama, hanya mafi sauƙi shi ne ana amfani da wannan ruwa wanda ake ce masa rose water, wato ma'ul wardi da Larabci ko. Idan ka ɗauki wannan rose water ɗin, sai ka sa a cikin kofi tangaran wanda bai da zane ko kaɗan, kofi tangaran, wato glass cup kenan, wanda bai da kowane design ko flower a ciki, ana son ya zama transparent. Sai ka ɗauki wannan zobe wanda aka yi shi aka sa masa ainihin dutsen fairuz ko kowane dutse na ahjarul karima, but ya danganci aikin da kake son ka yi, da kuma azurfan. Bayan in rubutu ne ka wanke, in karatu ne ka yi, sai ka ɗauka a ciki, sai ka sanya wannan azurfan a ciki tare da wannan zobe, sai ka rufe da farin ƙyalle ko kuma farin takarda. Shi kenan, ka gama aikinka. To a kwana a tashi, iyakaci ana son ruwan da za ka sa na wannan rose water ɗin, wato ma'ul wardi ɗin, ya zamo isasshe ta yadda zai rufe wato ainihin zoben, wato ya ɗan tasa, kada ya zama a ce wani ɓangare na zoben bai samu ba. Wannan shi ne abin da za ka yi. A kwana a tashi, in kai masa kwana 7, za ka zo ka tarar ruwan babu, sai dai zoben kaɗai. Wannan ke cewa aikinka ya tafi, aikinka ya karɓu. Shi kenan, ka cire ka fara sa abinka. Kamar yadda na faɗa, ya danganci wane irin aiki ka yi a kan shi, amma wannan shi ne hanya mafi sauƙi. Sannan za ka iya ɗaura masa abubuwa mabambanta kuma duk zai ɗauke, saɓanin hatimi.
Yawwa, za ka iya sa masa hirzi, ka sanya masa daf'i, ka sanya masa hirzi, afwan, ka sanya masa jalabi, ka sanya masa muhabba, ka sanya masa haiba, duk abin da kake son ka sanya masa za ka iya sanya masa. Wato kamar wani digital advancement ne saɓanin wanda kawai rubuta masa za ka yi. Kana gama sanya masa hirzi, bayan kwana 2 ko kuma ma a ranar za ka iya ɗaura masa kuma jalabi. Bayan kwana 2 za ka iya ɗaura masa haiba, bayan kwana 2 za ka iya sa masa duk abin da kake son ka sa. Wallahu ta'ala a'lam. Kamar yadda wayan mu yanzun nan ya yi bamban da ordinary telephone da ake amfani da shi. Da ordinary telephone kawai sai dai ka daddanna ka kira waya, ko telefax sai dai ka anshi message. Yanzu wannan wayan ya haɗa telefax ɗin ne, telephone ɗin ne, kalanda ne, agogo ne, alarm ne, duka ya haɗa ko? To haka shi ma wannan ahjarul karima suke, wallahu ta'ala a'lam. Kamar yadda na faɗa, zan samu lokaci zan yi insha Allah voice note a WhatsApp channel for those that are interested, za su saurara su ji abin da nake yake game da wannan dutse da kuma makamantansu a gurguje. Kada a manta da Allah a yi sharing don akwai inda nake son ya je. Allah ya sa mu amfana. Kada a manta a sa mu cikin addu'a. Allah ya ji ƙan iyayenmu, ya sa abin da muka ilmantar ya amfanar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.